Ba za su amfana wa 'ya'yanka komai ba, don sace su jami'an gwamnatin suke yi.
To amma tun da shi kamar shi shugaba Tinubu wannan karan ne, me yasa ba za a jarraba ba a gani ko zai bambanta da shugabannin baya?
Jarraba bala'i bayan an jarraba, an jarraba, an jarraba. Yanzu tun yaushe ake ce mana za a cire tallafin mai? Aka cire tallafin mai zai kawo mana sassauci. Me ya kawo mana banda bala'i? Babban tashin hankalin shine idan aka gama ma aka kwashi wannan harajin, ba inda za a kai shi sai jihar Lagos, jihar Tinubu. To, Tinubu, kar ku manta, akwai suna su suke da Remitel. Remitel kamfani ne na karɓan haraji. Duk wani transaction da aka yi a Najeriya suna da kaso, su suke karɓan harajin su ba wa gwamnati kuɗin harajin.
Kuma Hajiya, akwai shaidar shi wannan zargi din da kike haka?
A'a, akwai mana. Ku je ku bincika ku ji Remitel na waye, na waye, kuma waye bashi. Barau Jibrin da yake so ya zo ya yi gwamna a Kano ya fi kowa zaƙewa akan a halaka al'umma. Al'ummar ma da ya fito daga ciki. Da haka zai zo ya gwamna? To duk yawancin 'yan majalisar abin da ke gaban su kenan.
Amma ko watakila ko ku ba ku ga irin abin da ya hango ba ne ba watakila.
Me ya hanga? Sai ya faɗa Najeriya, 'yan Najeriya abin da ya hanga. Ya faɗa al'ummar Kano da inda gaske ne su suka zaɓe shi ya je gurin kuma su yake wakilta, ya faɗa musu dalilin da zai sa ya zaƙe akan sai an sa an gallaza mutanen Kano wannan harajin. Kuma kar ka manta ba, mu Kano sana'a mu ta farko ita ce cinikayya. Saurin ne suke doka da ta shafi al'umma irin wannan ya kamata a bi ta a hankali, har ma sai an ji shawarar. Ana cewa a mutane su zo su kawo committee report.
To amma Hajiya, kamar shi Sanata Barau Jibrin din yana cewa wannan wato karatu na biyu shine zai ba wato ita majalisa dama ta shirya jin ra'ayin jama'a kan shi wannan ƙuduri kafin su yanke hukunci.
Barau ya riga ya ɓata rawarsa da tsalle. Mulki ne kawai a gabansa. To amma zai gane kuran.
To amma Hajiya, wani ba zai ce ba sai an samu mulkin sannan za a yi kyautata wa al'umma din ba misali.
To yanzu ba a mulki yake ba, ba deputy speaker ba ne? Ba mulki yake ba? Ko ba mulki yake yanzu? Yanzu me yake yi?
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Hajiya Naja'atu Muhammad gwagwarmaya daga arewacin Najeriya. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Kamar ya kike kallon batun harajin nan?
Idan aka kafa wannan dokar, yanzu dai kowa ya san halin da muke ciki. To daman can haraji misali na banki, su gane cewar bankunan Najeriya headquarters ɗin a Lagos take. Wato duk transaction, wato duk aikawa da kuɗi da za ka yi ko ka karɓa, ko a kan waya ko a POS ko a cikin banki, akwai haraji daman da ake ɗauka. Akwai wani kaɗan daga cikin kuɗinka wanda za a ɗauka a matsayin haraji. To harajin nan, ko a Bodinga kake, ko a Kano kake, ko a Zamfara kake, ko a Port Harcourt kake, harajin nan karankatakaf ba zai je jihar ka ba. Jihar ka, bankin da ke jihar ka ba zai amfana ba, bare ya maka amfani ba a gurin ba. A'a, Lagos ake kai dukkan harajin kowane banki na Najeriya, duk wani transaction da wannan ma wannan akwai. To amma yanzu shine za a kuma ƙara kuɗin harajin, ba wai kawai a transaction ɗin da kai na banki ba, a'a, har ka ta duk abin da za ka siya ko ka sayar. Misali, idan kana da buhun gero mai kilo 100, to amma a cikin kwano 100, to kwano 10 na Tinubu ne, na gwamnati ne, in za ka siya ko za ka siya. Idan wake ne haka, idan pure water za ka siya ko za ka siyar, to akwai wannan harajin. Misali, in ka sai abu ₦10, a cikin ₦10n ka, in ka sai a ₦10, ₦1 kenan Tafi gurin gwamnati. To, suka ce a wannan shekarar in aka yi, kashi 10 ne daga cikin 100. Sannan wata shekarar zai zama kashi 20 daga cikin 100. Sannan wata shekarar zai zama kashi 30 daga cikin 100. Saboda haka idan kana da buhun wake mai kwano 40, za a kai lokacin da kwano 30 zai zama na gwamnati, zai zama haraji. Saboda haka kaga kuɗin kaya dole su ƙaru. Mai sayarwa dole ya ƙara kuɗin kaya, mai sayar dole ya ƙara abin nan, kuma a kuɗin saye, kuma a lokacin da naira ba ta da wata daraja. Ba da ka fasa 1,000, kai ka san kaman ka fasa ₦100. Yanzu haka muke ciki a ƙasar nan. Ga abubuwa da yawa sun rijiba, sun yi wa al'umma karbutu. To, babban tashin hankalin shine idan aka gama ma aka kwashi wannan harajin, ba inda za a kai shi sai jihar Lagos, jihar Tinubu. To, Tinubu, kar ku manta, akwai suna su suke da Remitel. Remitel kamfani ne na karɓan haraji. Duk wani transaction da aka yi a Najeriya suna da kaso, su suke karɓan harajin su ba wa gwamnati kuɗin harajin.
Kuma Hajiya, akwai shaidar shi wannan zargi ɗin da kike haka?
A'a, akwai mana. Ku je ku bincika ku ji Remitel na waye, na waye, kuma waye bashi. A wane lokacin wane shugaban ƙasar ne aka bashi wannan? Ai ana yi dama. Akwai bankon, na san lokacin da aka kawo wasu kamfanonika Kano wanda su ne suka karɓa wa jihar Kano haraji a lokacin Ganduje, ana ba su abin nan. Ana ba su percentage. Wannan daman ai ana yi.
To amma doka ta amince misali shugaba yana gwamnati kuma ya kawo kamfani ba kamfaninsa aiki, kamar yadda misali yanzu kike
Ba kamfaninsa ya ba wa triliyan 15 na yin titin nan da za a ɗauka daga Lagos zuwa Delta ba. Ba kamfaninsa ba ne high tech? Ba kamfaninsa ba ne? Aka fito ma mutanen Najeriya suka rinka cece kuce, aka ce ai ɗansa yana daga cikin masu shares a cikin kamfanin. Aka samu wasu suka fito suka ce ai ba laifi ba ne dan ɗan shugaban ƙasa yana cikin kamfanin da za a ba wa abin nan ɗin triliyan 15. Ba a taɓa yin haka ba a tarihin Najeriya. Kuma ba a bi due process ba.
To yanzu mu kalli batun shi harajin nan.
Kawai mun wayi gari ne muka ji an ba da kwangilar triliyan 15. Triliyan 15 fa.
To yanzu Hajiya, kamar shi batun harajin nan, ita gwamnati tana maganar ƙoƙari ne na farfado da wato bunƙasa lalitar gwamnati, ba Najeriya kaɗai ba, ƙasashen duniya ko ina suna duba yadda za su inganta haraji. Ƙasashe ma ke ma kin san ƙasashe suna amfani da haraji wurin bunƙasa ƙasa. Menene alfa, menene abin damuwa dan shugaba Tinubu?
Ai mu ƙasar mu kowa ya sani, ko kana so ko ba ka so, duk iya ƙaryarka. Yanzu basussuka misali da aka ɗauka, aka ce an cire tallafin mai, za a biya basussuka, an biya? Aka ce zai ƙara wa tattalin arzikin ƙasa, yayi? Amma su waye suke cin ganiyar wannan janye tallafi da aka yi? Ai jami'an gwamnati ne. Saboda haka duk yadda suka shaƙe 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ba su da wata mafita, ba su da shi. Ba su da shi don kuɗin in ma an tsuke, an matse ka, an tatse ka, an kassara ka, an kashe ka. Kuɗin ba za su amfana wa 'ya'yanka komai ba don sace su jami'an gwamnatin suke yi. Shi ne ma babban bala'in.
To amma tun da shi kamar shi shugaba Tinubu wannan karan ne, me yasa ba za a jarraba ba a gani ko zai bambanta da shugabannin baya?
Jarraba bala'i bayan an jarraba, an jarraba, an jarraba. Yanzu tun yaushe ake ce mana za a cire tallafin mai? Aka cire tallafin mai zai kawo mana sassauci. Me ya kawo mana banda bala'i? Kuma maganar ita ce, shin dukiyar ƙasar Najeriya ta waye ce? Ta al'ummar Najeriya ce.
Yanzu nan duk inda za ka je a duniya, gwamnati tana tallafi. America nan ita ce dai ƙarshen jari hujja. America tana tallafi akan abinci. Za ta saye daga gurin manoma ta karyar da shi don kowa ya sa. Akwai guraren da ma za ka je ba sai ka sai abinci ba.
To amma shi ma wani zai ce shi shugaba Tinubu ba shi ma ya ba da tallafin abinci ba, haka tireloli an rarraba na shinkafa?
Tallafin abincin mu ai mu ba tallafi, ai America da ta ba da tallafi ba zuwa ce tana rarraba mutane buhun shinkafa ba, ƙarya ma suke yi ai a wannan. Ai ba haka aka yi ba. A'a, za a baka yanda za ka yi ne ka sai buhun shinkafa a cikin sauƙi, shine ma'anar tallafin. Amma idan to misali amma ce ka fitar da buhu miliyan 200 ko fiye da miliyan 200, a ce kowane mutum a Najeriya wanda bai yiwu ba, ba a taɓa yi ba, za a yi ba, a ce kowane mutum a Najeriya an ba shi buhu ɗaya, to sai me kuma? Me za ka yi da buhu ɗayan? Dan me ma za a mai da kai mabaraci? Wannan dukiyarsu ce, ƙasarsu ce. Tallafi shi ne gwamnati, kuma duk wanda yake gwamnati yana aiki ne a madadin al'ummar ƙasa, ba tasa bace ƙasar. Dukiyar ƙasa ba ta shugaban ƙasa ba ce, ba ta sanata ba ce, ba ta gwamna ba ce, ba ta ciyaman ba ce, ba ta kansula ba ce, ta al'ummar da suke wakilta ce. Ba tallafi ake bayarwa ba, kasa an maida wato ita kanta wato an maida talauci wato makamin da wulaƙanta al'umma, makamin da za ka yi kulikulin kubura da su. An talauta su, an maida talauci makami, an maida yunwa makami. Gwamnati, jami'an gwamnati sun maida yunwa da talauci da rashin tsaro wato makami da za su dinka danna mutane. Saboda kana tunanin tsaronka, ina ka ce a baka haƙƙi? Wannan haƙƙin the most basic, wanda ya fi zama dole, harkar tsaro. Duk ƙasar duniya ana auna ta ne da tsaronta. Ƙasar da ba ta da tsaro, me yasa ake cewa irin su Somali kamar ba ƙasashe ba ne? To ai Najeriya ma yanzu haka ba ta da hukuma.
Harajin nan, gwamnonin arewacin Najeriya sun nuna ba sa goyon baya. 'Yan majalisar dattawa a wasunsu sun nuna suna goyon baya. Kamar me kike ganin yanzu ya kamata su 'yan majalisar su yi, tunda dai abin yana hannunsu?
Su 'yan majalisa na Najeriya, musamman namu na Arewa, ba wakilta al'umma suke ba, aljihunsu kawai suke wakilta. Sun zama wato su karan kansu a saye su ne su ma su saya. Sun yarda cewar kuɗi kawai shine zai tabbatar da su akan mulki ko su je su yi gwamnoni a jihohinsu. Don ne don ba sai an zaɓe su ba. Za su sai hukumar zaɓe, za su sai 'yan sanda, za su sai soja, za su sai DSS, za su sai INEC, za su sai kotu. Ko saboda haka babu ruwansu da al'umma. Ba sa wakiltar al'umma.
Amma Hajiya Naja, kamar mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya yi magana, ya ce ba ido rufe suke wannan aiki ba, suna nazartar abu kuma za su yi abin da ya dace. Me yasa ba za a daga musu kafa ba a
Me abin da ya dace? Me abin da ya dace? Ya fi Barau Jibrin da yake so ya zo ya gwamna a Kano, ya fi kowa zaƙewa akan a halaka al'umma. Al'ummar ma da ya fito daga ciki. Da haka zai zo ya gwamna? To duk yawancin 'yan majalisar abin da ke gaban su kenan.
Amma ko watakila ko ku ba ku ga irin abin da ya hango ba ne ba watakila.
Me ya hanga? Sai ya faɗa Najeriya, 'yan Najeriya abin da ya hanga. Ya faɗa al'ummar Kano da inda gaske ne su suka zaɓe shi ya je gurin kuma su yake wakilta, ya faɗa musu dalilin da zai sa ya zaƙe akan sai an sa an gallaza mutanen Kano wannan harajin. Kuma kar ka manta ba, mu Kano sana'a mu ta farko ita ce cinikayya. Wannan harajin kuma fiye da komai zai daɗa kassara Wannan harkar kasuwanci da mu muka dogara da ita. Ka gani? Saboda ya zamana cewar abinka za ka siye shi da tsada, ka sayar da tsada. To wa zai saya? Ya za ka siya? Ai ba sai mutane za su iya siyan kayan ka sannan za ka sayar, za ka yi ciniki ba, sannan ka ci riba. To ba zai yiwu ba. Saboda haraji ya ɗauke shi, hatta pure water zai fi ƙarfin mutum. Daman yanzu ya lafiya kura bare ta zawo.
To amma
Ya fi kowa, ai Barau Jibrin ya fi kowa zaƙewa. Ya fi kowa zaƙewa don saboda wasu ma suna yi a munafunce, amma shi ya fito ƙarara. Saurin me suke? Doka da ta shafi al'umma irin wannan ya kamata a bi ta a hankali, har ma sai an ji shawarar. Ana cewa a mutane su zo su kawo committee report. Mutanen ƙasa, Congress, ya kamata a ce su da ake wakilta sai sun tofa yawun bakinsu, sai sun kawo nasu report ɗin. Saurin me suke?
To amma Hajiya, kamar shi Sanata Barau Jibrin ɗin yana cewa wannan wato karatu na biyu shine zai ba wato ita majalisa dama ta shirya jin ra'ayin jama'a kan shi wannan ƙuduri kafin su yanke hukunci. Kamar watakila su masu ɗauki wannan hanyar kenan.
Da Allah ka, Barau ya riga ya ɓata rawarsa da tsalle. Ya riga ya nuna yanzu misali ba za ka iya haɗa Barau da wannan da su Ndume ba. Ba za ka iya haɗa su Barau da su Kawu Sumaila ba. Shi ba al'umma a gabansa, Barau ba al'umma a gabansa. Mulki ne kawai a gabansa. To amma zai gane kuransa. Saboda duk abin da kake a duniya yana da iyaka. Duk abin da ka shuka kuma sai ka girbe shi, komai daren daɗewa.
To amma Hajiya, wani ba zai ce ba sai an samu mulkin sannan za a yi kyautata wa al'umma ɗin ba misali.
To yanzu ba a mulki yake ba, ba deputy speaker ba ne? Ba mulki yake ba? Ko ba mulki yake yanzu? Yanzu me yake yi?
Me ya kamata su 'yan majalisar nan su yi da 'yan Najeriya, tunda dai kowa ya ja an ja ne?
Saboda mutum in ka san shi da kama karya, ni abin da akwai lokacin da 'yan majalisa suka so su yi wa Obasanjo tazarce. 'Yan Najeriya da suka tashi karkab, musamman mutanen Arewa da suka ce ba su yarda ba, an yi. To yanzu ma abin da ya kamata a yi kenan. 'Yan Najeriya hakkinsu ne su fito su nuna ba su yarda ba. Wannan kaɗai shi ne zai shiga lissafi. Amma ina so ka gane cewar duk fa abin da ya shiga Lagos, Lagos ita ce Tinubu, Tinubu kuma shi ne Lagos. Ko kuna so ko baka so, wannan shi ne magana ta gaskiya.
Amma wata magana ta ƙarshe Hajiya, kamar su 'yan majalisar dokokin Najeriya kwanaki ba a jima ba sun an kawo musu ƙuduri na wato a sauya tsarin shugabanci daga presidential system ɗin a koma tsari na prime minister, haka a ba shugaban ƙasa wa'adin shekaru 6. Suka yi watsi da wannan abu kuma mutane suka jinjina musu. To me yasa wannan karin ba za a ba zira musu ido ba a gani?
To ai saboda abin ya shafe su. Ai idan suka mai da shi parliamentary system, dole su bar gurin. Ai shi sa karka daɗa kakkarga. In suka mai da shi parliamentary system, ba maganar zama kuma a Abuja. Ba maganar Senate, ba maganar House. Parliament ne, you are a parliamentarian. Shugaban ƙasa kuma shi ma gurin ka kaɗai zaka ci a parliamentary system.
To bacin shawarar da kika baiwa shi wato su 'yan Najeriya, akwai wata shawara da za ki iya baiwa shugaba Tinubu domin a yi bana cikin doka?
Tsaya in faɗa maka, tsaya in faɗa maka, Zaharaddin. Ba goko. In za ku iya faɗa, ku faɗa. Idan da kaska ce da mutum. So tsakaninka da kaska, in kana so ta daina shan jininka, sai dai ka tsige ta daga jikinka. Ko kuma a tunkiya ce ka aje dusarka tana ci, ko dai ka ɗauke dusarka ko ka kori tunkiya. So ba wata da za ka iya ba Tinubu. Babu. Mutum ne wanda rayuwarsa ta ta'allara da abin da yake hannunsa. Ya yarda cewar ko menene a duniya da kuɗi za ka siye shi.
Ya kuma faɗa da bakinsa, ya faɗa lokacin da malamanmu suka yi ƙungiya suka je suka same shi, ce kun gani abin nan fa siye ne. Ɗaya kenan. Ya faɗa kafin zaɓe, ya ce mulki ba à la carte ba ne, ba menu ba ne da za ka je hotel a duba ka zaɓi wanda kake so. Ya cewa ta ƙarfi ta yaji ake kwata a fizge.
Amma kamar Hajiya, ba kwa sauya masa ma'ana, domin kamar lokacin watakila wasu suna cewa ya ce ne kamar babu wanda ke juya shi, shine ya samo ma kansa.
Ba haka ba ne. Cewa ya yi a fita a fita a kwaci mulki. Ai ga shi nan a bidiyo, da bakinsa ya faɗa. Mu abinda kuma ikirari ya fi shaida.
To yanzu kamar a ƙarshe, ina mafita kenan ga halin da muke ciki da kuma Najeriya ta tsinci kanta, musamman ɓangaren harajin?
Ai babu wata mafita, babu wata mafita. Look, mutane sai in ji suna cewa eh, za a yi addu'a. Na ce to masha Allah, a yi ta addu'a, amma su gane ba wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iya addu'a sai da ya je Badar. To idan ba za ka yi wa Allah inda yake so ba, kar ka taɓa zaton zai maka yadda kake so. Tsoro da kwaɗayi baya cikin al'ada ko alamu na mumini. Yawa, ko dai ka yi imani da Allah, ka yi wa Allah yanda ike so ya maka yanda kake so, ko kuma ka zauna ka yadda cewa za.